وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, jama'a masu kallon Wisal Hausa TV a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai taken Ni da Iyalina, wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta mai albarka ta Wisal Hausa TV a ko'ina a faɗin duniya. A yau ma, kamar yadda ya gabata a zagayen da ya gabata na wannan shiri, muna tare da babban bakon da muka gayyata a wannan zaure, kamar yadda muka muku alkawari cewa za mu sake dawowa domin ɗorawa da bayani akan gabar da muka tsaya a wancan zagayen. A yau ma muna tare da Malam Muhammad Amin Ibrahim Daurawa, shugaban Hizba, ko in ce kwamandan Hizba a jihar Kano, wanda kuma shahararren malami ne da kuka saba ganin sa a tashoshi daban-daban da kafafen yaɗa labarai daban-daban a ƙasar Najeriya da ma makotanta da sauran inda ake magana da harshen Hausa. Allah shiga ta malam, barka da sake shigowa na zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A zagayen da ya gabata mun kasance tare da malam domin tattaunawa akan wai idan aka ce iyali ko usra, me ake nufi. Malam ya mana bayani wane da wa da wa suke haɗuwa su yi wannan gini, ko menene mahimmancin wannan gini. Malam ya mana bayanin me mahimmancin ainihin wato haɗa usra, haɗa iyali. Me yasa Allah ya ce kar a zauna haka, dole mutum ya zama yana da mata ko mata tana da miji, ba za a samar da 'ya'ya ba sai ta hanyar wannan gida na mata da miji. Malam ya mana bayanin mahimmancin wannan usra ga miji mai aure, ya mana bayanin mahimmancin wannan usra ko wannan iyali ga matar da aka aura, ya mana bayanin mahimmancin wannan iyali ga 'ya'yan da za a haifa, ya mana bayanin mahimmancin wannan iyali ga sauran al'umma gabaki ɗaya. To a yau muna tare da malam don tattaunawa akan wato ta yaya to ake gina usra mai ƙarfi, ta ake gina wato iyali mai ƙarfi. Da aka kusanci tare da mu tare da malam. Allah shiga ta malam, tambaya ta a yau, ko in ce mabuɗin shirin namu a yau, muna son mu buɗe shirin namu da tattaunawa akan wato ta yaya za a gina iyali gini mai inganci. Duk wanda ya kalli iyali masu inganci yana sha'awa. Zan ga gidan wancan, in ga gidan ya burge ni, ana zaman lafiya, ana rayuwa mai tsafta, ana rayuwa ta ilimi, ana rayuwa ta hankali. Amma can gidan sai in ga ana faɗace-faɗace, ba tarbiyya, ana rigingimu, saki yayi yawa, ba jin daɗi, mijin yana nadama me yasa ya auri matar, mata tana nadama me yasa ta auri mijin. To shine nake sa malam, ya za a yi a ɗora wa masu sauraron mu, wato a ɗora su akan turba, ta yaya ake gina iyali gini mai inganci wanda zai ba da fa'ida a cikin rayuwa?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am.
A magana akan iyali da tubalin gina iyali masu inganci, masu tarbiyya, masu amfani, wanda kuma kowa shi yake buri.
Na'am. Na'am.
Uwa da uba sun sha wahala yadda na farko suka yi aure, uba ya sha wahalar ɗaukan nauyi, uwa ta sha wahalar ɗaukan ciki da wahalar haihuwa da wahalar goyo da reno da shayarwa.
Na'am.
An mata kashi, an mata tumbuɗi, an mata fitsari, an mata kuka, an hana ta bacci. To ya kamata kada wannan wahalar ta tafi a banza.
Gaskiya ne.
Shine abin da aka haifa ya zama mara amfani, mara tarbiyya.
Gaskiya ne.
Kuma na ce idan aka samu ɗa mara tarbiyya, to ta ɓangare huɗu ko biyar ake cutuwa.
To.
Na farko, shi baban ba zai amfana da ɗan da ba shi da amfani ba.
Gaskiya ne.
Shi sa ko hadisi ya ce au waladin salihin, kaga ba a ce waladin kawai ba, aka ce waladin salihin, ko ɗa sai aka ce nagari.
Sale. Nagari.
Ka kalmar nagarin nan tana da muhimmanci, ba kowane ɗa ba, ɗa nagari.
Sosai.
Kuma aka ce yada ula, shine wanda in yi addu'a ko yi aiki sai babansa ya samu lada.
Gaskiya ne.
Ko da mutum bai wa babansa addu'a ba, in yi aikin alheri sai an rubuta mahaifinsa irin wannan ladan.
Da kyau.
Saboda man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Wanda ya gina ɗa ma ai ya nuna alheri, tunda ɗa alheri ne.
Sosai ma.
Idan kai masa kyakkyawar tarbiyya, duk abin da ya na alheri sai an rubuta maka irinsa.
Gaskiya ne.
Sannan in ya maka addu'a, Allah zai karɓi addu'ar.
Cewa Allah ka saka wa mahaifina kai maka kaza, Allah zai karɓa.
Mm.
Sannan kuma zai je wa wasu abin alheri, su ma su yi masa addu'a, kai ma kuma ka amfana.
Mm. Gaskiya ne.
Kaga kenan ana amfanuwa da ɗan da aka haifa ta ɓangare guda uku.
Mm. Na'am.
Mutum zai amfana da shi a nan duniya in ya haife shi, sannan zai amfana da shi in ya girma, sannan zai amfana da shi in ya mutu ma yana ƙarami.
Mm. Na'am. To.
Domin 'ya'ya jarirai da wanda suka mutu suna ƙanana, kamar yadda ya tabbata hadisi, ana sa su a ƙarƙashin kulawa Annabi Ibrahim.
Mm. Mm.
Kuma ranar alkiyama za a mayar da waɗannan 'ya'ya ga iyayensu.
Gaskiya ne.
Kuma akwai wanda hadisi ya tabbata cewa wanda 'ya'yansa guda uku ƙanana suka rasu, Allah zai shigar da shi aljanna sakamakon haƙurin da ya yi a kan wannan ibtila'i da ya same shi na 'ya'ya guda uku.
Mm. Ya. Rashi da yi.
Sai wata ta ce ko biyu ne?
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko biyu ne.
Mm.
Akwai ruwaya ma da ta zo da guda ɗaya, cewa idan ɗan mutum ya rasu guda ɗaya, sai Allah ta'ala ya ce wa mala'iku, na karɓi ran ɗan bawana, na karɓi ɗan itacen zuciyarsa.
Masha Allah. Mm. Mm. Mm.
Me ya ce da na karɓi ɗansa? Su ce ai ya gode maka, ya mai da al'amari gare ka.
Mm.
Sai ce ku gina masa gida a cikin aljanna, ku sa ma gidan suna Baitul Hamd.
Masha Allah. Mm. Masha Allah.
Kaga ɗaya ma an amfana da shi.
Sosai.
Sannan wani dama aikinsa bai kai ya wuce zuwa aljanna ba, amma sakamakon 'ya'yan sai Allah ya masa gafara.
Eh. Mm.
Ashe kaga haihuwa wani babban alheri ne in ma sun mutu suna ƙanana.
Masha Allah. Mm. Gaskiya ne.
Sannan za su amfane ka ta ɓangaren yi maka addu'a da aikin alheri.
In ka musu tarbiyya mai kyau.
In kai musu tarbiyya mai kyau, za su yi ibada ana rubuta maka ladan, za su yi addu'a a karɓi addu'a su a kanka ta alheri.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Sannan kuma ƙarfinka zai iya samun rauni, kamar ya ce washta Allah ra'asu shayban walam akun bi du'aika rabbi shaqiya inni wa hanal azmu minni.
Mm. Mm. Shaƙiya. Mm. Mm.
Dama idan mutum ya tsufa ai yana buƙatar kuma ɗa da zai tallafa masa.
Sosai ma.
Shi yasa Allah da ya tashi ba da labarin asara sai ce aya waddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin tajri lahu fiha min kulli thamarat fa asabahu al-kibaru wa lahu zurriyatun du'afa.
Mm. Mm.
Idan mutum ya tsufa yana da 'ya'ya ƙanana, wa zai taimaki wani?
Mm. ‘Ya'yansa ne za su taimake oke.
Tsoho? A'a, 'ya'ya ƙanana da tsoho su ba su kawo ba, shi ya ƙare.
In ƙanana ne, wai eh lallai kam eh. Shi ya ƙare eh.
So kaga shi da ya ƙare ba zai iya ma 'ya'yansa komai ba, su kuma da suka ƙarfinsu bai kawo ba.
Su kuma ƙarfinsu dama bai kawo ba, su ma taimakon suke jira.
To kaga a nan ma wani malami ya istinbadin auren wuri, cewa ka yi aure da wuri.
Mm. To. Mm.
Domin kai aure misali kana da shekara 20, to ɗanka ba zai zo 20 ba in ka haihu sai kai ka kai 40.
Mm. Gaskiya ne.
Ba zai zo 40 ba sai ka kai 60.
Mm.
To kana ƙarewa yana ƙarowa. So sai ka ga lokacin kana ƙarewa shi kuma ƙarfinsa ya kawo, sai ya ci gaba da, sai kuma shi ma ya rene ka kamar da ka rene shi.
Yana ƙarfi shi kuma. Sai shi kuma ya rene ka. Eh, ya rama maka eh.
So saboda haka kaga ashe in mutum ya makara bai yi aure da wuri ba, yauwa sai mutum ya yi 40 sai ya zo ya aure.
Mm. Kamar masu bari sai bayan 40 suke aure.
In Allah ya ba shi haihuwa 40 ɗin, to lokacin da ɗan ɗa ba za ka fara cin moriyarsa ba bai haura 20 ba, tunda duk karatu zai ta yi, wani ma sai ya yi 25, wani ma sai ya yi 30, zai hankalin ma da zai iya gane.
Mm. To kaga gaskiya ba. Sosai ma. Sai wajen 30 ma zai hankali ma da zai taimake ka ma.
To lokacin kai ka tafi, shi ko bai yi wayo ba, bai ma iya riƙe kansa ba, kai ne watakila ma kake ɗaukar nauyinsa, bai isa ya riƙe kansa ba.
Yawa yawa gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka sai a yi uwar watsi uwar kwance ya kwance haihuwa guzuma.
Mm. Subhan. Mm. Uwa kwance ɗa kwance.
To kaga ashe hikimar da Allah ya ce asabahul kibaru wa lahu zurriyatun du'afa, tsufa ya same shi yana kuma da yara ƙanana.
Zurriyatun du'afa. Mm. Subhanallah.
Kaga shi ya suna ko to kuma ba wanda zai iya wani abu.
Shi yana buƙatar su, suna buƙatar shi.
Su ce baba tallafe mai, ce to ai ni na ƙare.
Gaskiya akwai matsala. Mm.
Ya ce ‘ya'yana ku tallafe, su ce ai ko baba mu kawo ba.
Allah sarki.
Kaga an yi babu. To saboda haka shi yasa ake so wato za a amfana da su ta wajen tallafa maka a harkokin rayuwa, kuma ka samu lada, kuma in sun mutu suna ƙanana ka amfana da su a lahira.
An yi. Mm. Mm. To malam, yanzu kafin mu zo ga su kansu yara a fara cin more su, ai ginshiƙin gina usuran ka ce mana biyu ne, uwa da uba.
Yauwa, to shine tunda mun faɗi amfanin, ashe kaga wahalar da iyaye za su sha wajen gina tarbiyya mai kyau a kansu domin 'ya'yansu su zo su amfana, kaga ashe ba asara ba ne za su yi.
Mm. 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 Yawwa. Mm.
Da haka muke ganin uba na farko ya san ma mahimmancin kasancewarsa nagartacce da matarsa nagartacciya, kuma sun fahimci juna, kuma sun gina gida mai tarbiyya mai amfani, ta yadda in ɗa ya zo ba zai gamu da matsaloli ba.
Gaskiya ne. Mm. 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 Zai samu gida mai, zai samu an riga an yi shimfiɗa mai kyau.
Domin yawwa an yi shimfiɗa mai kyau.
Mm.
Idan ya zo yaro ya tarar da babansa da babarsa, na farko ba su fahimci juna ba, na biyu su ma kansu ba su da tarbiyya,
Mm. Subhanallah, akwai matsala. Mm.
Ka faƙi da shai la yuti.
Sannan kuma su kansu yawa, to kaga tunda ba su da tarbiyya, ya za su iya ba da tarbiyya mai kyau?
Mm. Mm.
Saboda haka yadda ya zo ya tara ana yi, wayan shi'u nashi ulfitiyanu minna alama kana awwadahu abuhu.
Makana abu lalle kam.
So yadda mutum ya zo ya ga babansa yana ciki da mahaifiyarsa, to shi ma haka zai tashi.
Shi ma haka zai taso. Ƙwarai.
Saboda haka kaga ashe kenan akwai shiri
Sai uban ya samu zunubi biyu, zunubin kansa da zunubin 'ya'yansa.
yau da zunubin 'ya'yansa. To saboda haka gina gida mai inganci, mai tarbiyya yana farawa ne kamar da muka faɗa da wani asasi guda tara.
Mm. Yana farawa ne. Mm. To.
Idan uba da uwa suna son su sami 'ya'ya na gari masu tarbiyya, sai sun yi aiki.
Mm. Mhm. To.
Su ɗauka kamar wannan gidan wata masana'anta ce.
Mm.
Saboda haka su ne masu kamfanin, su za su kawo kayan aiki da su gyara gurin, su samar da yadda za su tarbiyya, su gina ɗa na gari.
Su ne za su kawo kayan aiki tukun. Mm.
Kuma ɗa na gari ba na ubansa ba ne kawai, ba na babansa ba ne, ba na baba, na al'umma ne baki ɗaya.
Mm. Baki ɗaya. Mm.
Yadda za ka ga ko'ina ana neman nagari.
Mm.
To idan ka samu nagari sai ya amfanar da miliyan 1000.
Mm-mm. Gaskiya ne.
Miliyan 1000 sai su amfana da haihuwan nan da ka yi na ɗa nagari.
Da mutum, musamman a wannan zamanin, mutum ɗaya sai ƙera abin da duk duniya ake amfani da shi.
Duk duniya sai ta amfana.
Sosai.
Shi ne yake cewa za ka iya samun mutum 1000 bai kai mutum ɗaya ba, kuma za ka iya samun mutum ɗaya da ya fi mutum 1000.
Mm-mm. Ya fi mutum dubu. Mm.
Amfaninsa da kwalitinsa da nagartarsa ya fi mutum 1000.
Mm. Ƙwarai.
To kaga ashe kenan farko wanda ya kamata iyaye su sa a cikin zuciyarsu cewa muna son mu samar da yanayi mai kyau yadda kafin ma mu kai ga haihuwa.
Mm. Mm.
Na farko yawa a gina gida akan aƙida mai inganci, aƙidar musulunci, aƙidar tauhidi, aƙidar yarda da Allah da amincewa da Allah.
Mu kanmu mun san mun cancanta. To. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Don haka wannan ya kore abubuwa guda biyar.
Mm. To.
Na farko, shirka. Dole a fatattaki shirka daga gidan.
Na'am.
Duk wani abin da za a jingina wani Allah a fara yaƙi da shi.
Mm.
Ya zama uba musulmi ne na ƙwarai, ya mai gida, uwa ma musulma ce ta ƙwarai.
Mm. Shi mai gida. Mm. Mm. Ita uwar gida kenan.
Kaga aƙida zuwa gidan bokaye.
Mm.
Kwanan nan na ga wani kilif da ya ta yawo a Facebook.
Mm.
Wani a Kaduna ya sami wata mata ta zo makabarta da wani abu tana so ta binne, wanda a jikin abin a taƙaice da aka duba suna ne aka rubuta na wani mutum da matarsa da 'ya'yansa ake so in tsafin ya ci a raba su,
To. Mm-mm. Inna lillahi wa inna ilaihi.
a samu wato rashin fahimta da lalacewar gida.
A tsakaninsu.
Kuma wani yaro ya taɓa zo min da laya ya ce babarsa ce ta bashi, ta ce ya je tsakiyar juji ya binne.
Subhanallah.
Shi kuma gaskiya ba zai iya ba, ya ji wa'azi, yana jin wa'azi.
Inna lillahi. Ya zo ya kama ita.
So da ya kawo min layar muka kwance, sai muka samu a cikin layar sunan wansa ne da matarsa, ita uwar ba ta son su.
Mm. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shine aka rubuta yadda za a farraka tsakanin wannan.
Je a raba su tsakanin ɗanta na cikin take waƙa.
Ɗanta na cikinta take so ta kashe masa aure saboda ba ta son wannan. To kaga gidan da ya gina akan wannan tsafi.
A'udhu billah.
Akwai kuma wacce ta gaya min ta ce ta je gidan wani matsafi, wai tana so a yi mata abin da za ta mallaki mijinta, ya ce sai ta yi tsirara.
Mm. Mm-mm. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga gidan da ya gina akan shirke-shirke, to kaga an samu babban matsala.
Shirke-shirke da tsafe-tsafe.
Sannan na biyu,
Sannan kuma shirke-shirke mal abin mamaki kowane ɓangare yake shi miji yana yi wa matarsa, mata tana yi wa mijin.
yawa mutum yana yin tsafi akan matarsa ko yana tsafi akan wasu harkokinsa, har kuma ya kawo kayan tsafin gidan.
Ita ma.
Kaga daga nan gida imani ma tunda an samu raunin imani, ai kaga ba gida kenan, tunda ba tauhidi, ba imani da Allah, ba imani ingantacce, babu tauhidi.
Mm. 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 Mm.
Shi yasa malami Ahadari ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi.
Tasiri.
Wannan magana ce mai tsada.
Mm. Gaskiya ne.
A inganta imani, duk abin da zai ware shi ko ya lalata shi ko ya ɓata shi, a fara kawar da shi daga cikin gida.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abin da ya kamata a fara kenan.
Na'am.
Na biyu, camfe-camfe.
Mm.
Wata ran rayuwar gida takan lalace tun an fara ta da camfi.
Mm.
Wani ya aure sai kaga Allah ya buɗa masa, sai a ce matacci, ba za a ce Allah ba ne.
Gaskiya ne. Mm-mm. Mm. Ya auro mai ƙashin arziki.
Wani in ya aure sai ya koma baya, sai a raba mata a ce ya auro mai baƙin ƙashi ko ya auro mai kaza, mai ƙashin tsiya.
Sai a ce mata ce. Subhanallah. Mai ƙashin tsiya.
To kaga daga nan an ruguza gida, tunda kullum zai ta jingina yawa, zai ta jingina komawarsa baya da rashin ci gabansa a kan wannan mata,
Mm. Subhanallah. Shi sai fara zarginta. Daga matarsa. Ko kuma ita ɗin akasi.
ko.
Ko ita ta dinga jingina a gare shi cewa tunda na auruwa ne ciwo ya kama ni, ko rashin lafiya, ko bana ganin haske, ko bana ganin ci gaba a rayuwata, ko na shiga matsala, ko na gamu da wani ciwo, ko kyauna ya disashe, ko farin jina ya ƙare, ko na rasa abokai, ko bana son ci gaba.
Mm.
Anya ko ba matan nan bace, anya ko ba mijin nan ba ne, ga yanzu ƙawata wance ta ci gaba, waccan da ta aure ta samu kaza, amma ni kullum al'amari na baya yake, ko an sa min hannu.
Mm. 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 Mm.
Kaga daga nan an fara yadda da yawa da camfi da sauransu.
Yadda yaɗa camfi da jita-jita.
Saboda haka wannan sai an yaƙe shi ana son a gina gida na gari, a cire camfe-camfe, a daina yadda da wannan.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Sannan abu na uku wanda in ana son a gina gida na gari za a samu kyakkyawan fahimta shine a yaƙi duk wani abu wanda aka san cewa na binne-binne ne ko wani abin da bai dace ba.
Mm. Surkulle.
Surkulle.
Mm.
Yanzu akwai waɗanda za ka ga cewa sai a ce ayin aka yi amarya sai an je an gina tsakiyar ɗakinta, an samu wata laya an saka, wai kafin zaman aure ne ko kafin gida ne ko kafin wane ne. To irin waɗannan itiƙadat ɗin
Mm. Tun daga nan aka wuce an bar Allah.
tun daga nan gida zai lalace.
Mm. Gaskiya ne.
Kaga ba ambaton Allah, ba zikiri, babu karatun Ƙur'ani, ba istighfari, babu wato ilimi, kuma gashi an zo an sami waɗannan camfe-camfe sun samu gindin zama.
Mm. Mm.
To sai kaga daga nan gida ya taɓarɓare, ya lalace.
Mm. Gida ya lalace.
To saboda haka in ana son a sami a gini mai inganci shine a gina gida akan tauhidi, a gina gida akan imani, a gina gida akan musulunci, a gina gida akan tushe mai kyau tsaftatacce na addinin musulunci.
Mm. Gini mai inganci. Mm. Da aƙida ta gari. Masha Allah. Mm.
Domin shine ɗa zai zo ya zuƙi wannan tarbiyyar da wannan aƙidar da wannan tauhidin daga wajen iyayensa, ya same su iyayensa suna musulunci na ƙwarai.
Mm. Mm.
So da kaga da ya tashi baya buƙatar wani abu, kawai da ya taso dama abin da ya ga ana yi kenan a gida kawai.
Wannan ana a gidansu kenan, zai fahimce cikin sauƙi.
Yawwa, babansa.
To malam, wace nasiha za ka yi ga waɗanda suka samu kansu, ko dai ita matar ta samu, ai, ita ta fito daga gida masu tauhidi kuma tana da aƙida mai kyau, amma sai ta zo ta auri miji wanda tana tsammanin shi ma haka yake, sai bayan ta shiga gidan sai ta ga miji ne mai yin surkulle, ko akasi shi mijin ne mai riƙon aƙida mai kyau, ahlus sunna ne mai fahimtar addini, amma sai ya fahimci matarsa ba haka take ba, da yana ganin ta mai addini, ga ta mai karatun Qur'ani, ga halaye, amma daga baya sai ya gano tana surkulle.
Mm. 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 Mm.
To ana rabuwa za su yi ko akwai yanda za a gyara?
To gaskiya ni bana ba da shawara a matakin farko su rabu.
Yawwa.
So, idan har an riga an yi aure, musamman an fara tara zuriya, sai wasu halaye ya bayyana ga macen mara kyau ko kuma ya bayyana ga namijin mara kyau, matuƙar bai shafi waɗannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa guda huɗu ba, cewa man iza nazarta ilaiha sarrarka, wa iza amartaha ata'atka, wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abu huɗu da ya kamata wato mace ta gari ta zama tana da su.
Mm.
Na biyu, guda biyu in kana nan, guda biyu in baka nan.
Eh. To.
Idan mai gida yana nan, ai abin da yake so ya ce a yi a yi, ya ce a bari a bari.
Eh.
Sannan kuma ya kalli matarsa ta faranta man rai. Za ta iya girki, ta iya magana, ta iya abinci, tana da tsafta, tana da iya magana da kula dai da iya mu'amala dai ta aure.
Mm. Ga tsafta ga mm.
Waɗannan guda biyun.
Yana tare tana faranta masa.
Sannan in baya nan kuma, duk wanda baya nan ko ya yi tafiya doguwa ko ya yi tafiya yana waje, abu biyu yake jin tsoro a gidansa: dukiyarsa da matarsa.
Mm. Mhm. Mhm. To. Mm.
Abin da zai taɓa mutuncinta
Mm.
ko ya taɓa dukiyarsa.
Mm.
Shi sa ya ce wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika.
Mm. Wa maliya. Mm.
Nafsiha, ita kan kanta ta zama cewa ba ta da alaka da duk wani namiji.
Sai mm. Mm.
Ba za su yi waya da wani ba, ba za ta jawo kwarto gidan ba, ba za ta kaza ba, duk wani abu ba za ta yi chatting da wani.
Ba za ta yi chatting da shi ba, ba za ta yi Facebook waye duk ba.
Kwanan nan wani ya kawo mana kwartan WhatsApp, ya kama wani kwarto suna WhatsApp da matarsa, ya kawo mana shi, abin kunya malam.
Mm. To. Subhanallah.
Na ce to kai ya za ka je kana WhatsApp da mata aure kuma har ka dinga tura mata irin waɗannan hotuna na batsa da waɗannan kalmomi wanda ko matarka bai kamata ka rubuta wannan ka tura mata ba, kamata ya ku yi gaba da gaba domin kada 'ya'yanka su gani.
Mm. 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 Ka tura. Gaskiya ne.
Zai ce wai bai san mata aure ce ta, to ya ce to wacce ba mata auren ba ya halatta.
Ke wannan da ita gaskiya. To ita ɓoye kanta take kenan, ta nuna ita ba wata aure ba ce, suka yi ta haka kenan.
Saboda haka ba daidai. To ai dama wace ce za ta ce mai ita mata aure ce?
Haka sai.
Kawai za ta fi tana neman abokai ne a adin ɗinta, shikenan sai a ci gaba da hira da maganganu.
Mm. Subhanallah. Da hirar banza.
Da na ce kai kuma tsakaninka da Allah kuna irin wannan da matarka?
Shi mijin na gasken?
Eh, shi mijin na gaske.
Eh.
Na ce saboda haka wata rana lala ku kuke buɗe wa matan ƙofa.
Mm.
Mace bata ga fuska ba. Akwai wacce ta ce min za ta yi kwalliya Ta yi ta jiran mijinta har bacci ya ɗauke ta, ta yi masa abinci har abincin ya huce bai da ba.
Subhanallah.
Kuma in ya dawo ya gaji, wanka zai ya kwanta.
Da ka ba ta samun lokacin shi da za ta nuna masa kwalliyarta da
Saboda haka kaga ya buɗe mata ƙofa ta lalace. Duk da ba goyon bayan ta lalace ɗin muke ba, amma rashin ba ta fuska da rashin irin waɗannan maganganun da ita yakan sa ita ma, tun da kullum a gida take a takure, a matse da sauransu.
Ba ta samun namijin da zai gamsar da ita. Mm. Mm.
Ya kamata a ce miji yana faranta matarsa rai, yana ɗaukanta suna 'yan tafiye-tafiye, sannan kuma yana zuwan mata da kalmomi masu daɗi wanda za su kwantar mata da hankali da sauransu.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Saboda haka kaga kai ka buɗe mata wannan mummunan ƙofar. Ya kamata yawwa saboda haka waɗannan kalmomin da wannan yake gaya mata, tsakaninka da Allah kai kana gaya mata?
Tunda kai baka ba ta abin da take buƙata daga namiji ba. Mm.
Ce ko kuma wannan kalmomin da ke gaya wannan kwarta, tsakaninki da Allah kina gaya mijinki?
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka ya kamata ku fahimci juna. In ba ku fahimci juna ba akwai matsala.
Mm. Sosai ma.
Yanzu da hadisi ya tabbata cewa tazawwajul wadudal waluda, a waɗannan abubuwan guda biyu gaibi ne.
Mm. Mm.
Ta kaka za ka gane wudud da walud ba a yi aure ba?
Gaskiya. Ƙwarai. Mm.
Malamai suka ce babarta za ka kalla da babanta ya suke zaune.
To.
Kaga babanta da babarta suna zaman lafiya, suna zaman soyayya.
Mm. Babu ta waduda ce kuma waluda ce, shikenan.
To kaga irin wannan mafi yawa shi za ta ɗauko.
Gaskiya ne.
Kaga babarta tana haihuwa, ƙanwar babarta tana haihuwa, kaga sun nuna iri ne su.
Mm.
Ƙanwar babarta tana da 'ya'ya biyar, uku, huɗu, ita ma ita ce ta uku ko ta huɗu ko ta biyar ko su biyar ne. Kaga wannan ya nuna irin haihuwa ne, tun daga danginta mafi yawa suna haihuwa, ita ma mafi yawa takan bi wannan tsiran na haihuwa ɗin.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To kaga ta nan za ka gane. So in kaga cewa gida ana dambe, ana rigima, ana faɗa, to kaga mafi yawa kai ma in ka ɗauko, tunda mafi darajar mutum a wajen mace kafin ta aure shine mahaifinta.
Mm. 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 Eh. Gaskiya ne.
Mafi darajar mace a gurinta mahaifiyarta.
Mm.
To idan uba yana wulaƙanta uwa a gaban 'ya'ya, yana nuna musu babu wata mace mai daraja a duniya, ga babaku.
Mm. Yana wulaƙanta ta suna gani.
To tunda an wulaƙanta babarsu, wace mace za ta yi daraja a gurinsu?
Gaskiya ne.
Babar da ta haife su ba su ga ana darajta ta ba, ba za su darajta kowa ba.
Mm.
So in 'ya'ya maza ne suka yi aure, za su dinga wulaƙanta matansu saboda sun ga ana wulaƙanta babarsu.
Gaskiya. Matansu. Ƙwarai.
Idan kuma mata ne suka yi aure suka ga babarsu tana wulaƙanta babansu, su ma za su je su wulaƙanta mahaifinsu saboda mahaifiyarsu ta nuna musu babansu bai da daraja.
Mm. To su ma haka za su yi wa. Mm. Bai da daraja.
Da haka shine ko mafi girman namiji mai daraja a gurinsu.
Ƙwarai, amma shi ma sun ga an wulaƙanta shi.
Tunda yawa ba a ba babansu daraja a gida ba, ana wulaƙanta shi, ana zaginsa.
Mm.
Yanzu aka ga wani haɓari yake yana jin tsoron matarsa.
Mm. Subhanallah.
Zai ga barna a cikin gida amma ba zai iya gyarawa ba.
Ta fi ƙarfin shi.
Ta fi ƙarfinsa.
Mm.
Wani shi ya ja aka fi ƙarfin nasa saboda ya kasa ɗaukar nauyinta, ya kasa kula da ita, ya kasa. Saboda haka ita take komai, ta take ci da kanta.
Mm.
To ya za ka ba da umarni?
Mm. Wani kuma akasi ne.
Ba ka ba da abinci.
Wani kuma akasi ne, mata ce take ɓari daga mijin ya shigo.
Yawwa, to kaga shi kuma ya tsorata ta, ya firgita ta, yana wahalar da ita, bai ɗauke ta a matsayin abokiyar rayuwa ba, abokiyar kwanciyar hankali da nutsuwa ba.
Eh. Mm. Mm. Abokiyar rayuwa. Mm. Mm.
Yana mata mu'amala irin mu'amalar mai gida da yaron gida, ko yana mata mu'amala irin ɗa abin nan da mahaifi, ko yana mata mu'amala irin na wato bawa da mai gidansa.
Mm. Mm.
To kaga ba data ta saki jiki, sai zama ba tana cikin wahala da takura da kunci.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka shi yasa ginin farko ɗin a fara gina shi akan wannan wato tauhidi da aƙida da yaƙar irin waɗannan abubuwa.
Mm. Akan aƙida da tauhidi. Mm. Mm.
Sannan akwai abubuwa da iyaye suke yadda da su waɗanda babu su, su ma suna yin tasiri.
Mm.
Misali irin yadda da fatalwa, da irin yadda da dodo, yawwa dodo da sauran irin waɗannan.
To. Mm. Da yadda da kalmar maye da ake ci a gida, maye. Mm.
Har ma wani sai kaga in yaro ya taso ana mata tarbiyya da tsoratar da shi dodo.
Mm. Mm.
Ga dodo nan zai kama ka, in baka bari ba zan haɗa ka da dodo.
Mm. Me ko akwai mai tsoron Allah sai akwai mai tsoron dodo.
Yawwa, kuma shi ma wajen koyar da tsoron Allah za mu zo.
Mm.
Wai in an ce tsoron Allah ba ana nufin ka ce Allah zai maka azaba, Allah zai girgiza ka, Allah zai Allah mai azaba ne.
Mm. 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 Ya zama tsoron da yake wa Allah ba tsoron soyayya ba ne.
Yawwa, abinda ake so a gina wa mutum soyayyar Allah.
Tsoro ne na so shi kuma son da zai haifar masa da tsoron girman Allah
Yawwa, girmamawa da
da jin kunyarsa da Mm.
kwaɗayi da jin kunya da sauransu. Ka so Allah, ka girmama Allah, ka yi kwaɗayin rahamar Allah.
Mm. Mm.
Allah mai jin ƙai ne, Allah mai rahama ne, Allah mai tausayi ne, Allah mai kaza ne.
Mm. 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 Mm.
Ya ji yana son Allah ɗin.
Yawwa, kuma ya ma ji wasu abubuwa na tsoratarwar dai ba su kauce masa, ba su wannan soyayya ba, eh.
Ba za su kauce masa soyayya ba, ya zama soyayya ce ta haifar da, kamar da Malam Ibn Qayyim yake faɗa, yake cewa kamar tsuntsu ne Yana da kai, yana da fuka-fukai guda biyu.
Da tsoron.
Ice fuka-fukan kan shine soyayya, fuffuken guda biyu shine kwaɗayi da kuma tsoro.
Alkhawf warraja.
Kwaɗayi da tsoro ba su ne asasin ba, so ɗin shine asasin. So da haka yauwa, shi san ne ake son ya haifar da abu uku: ya haifar da girmamawa, ya haifar da kwaɗayi, ya haifar da tsoro.
Shine jagora.
Kuma dama in so ya kai so, ai abin da yake haifawa kenan. Zaka dinga jin kwarjinin wanda kake so, baka so ka saba wanda kake so, kana kwaɗayin wanda kake so ya baka wani abu, kana tsoron wanda kake so ma na farko kuma ɓata, baka son ku ɓata.
Gaskiya ne. Ya baka wani abu. Ya hana ka wani abu.
Saboda haka wannan soyayyar sai ta zama ta haifar da waɗancan abubuwan guda uku, wanda ita ce soyayyar da ake buƙata. To kaga a dinga kwaɗaitar da shi ayyukan lada, in kai Allah zai baka lada, Allah zai so ka, da kalmomi masu daɗi wanda muka zo wajen tarbiyyar yara sun fara yawa su a kansu ya zama akwai kalmomi masu daɗi, ba tsawa.
Gaskiya ne. Kuma duk wannan sai su da uwa da uban sun fara gina kansu akan wannan. Eh.
Yanzu wani zaka ga ya yi wa matarsa tsawa, zagi. Yanzu kaga misali ashar ba ta da makaranta, duk a littafan mun ka duba ba inda ake rubuta ashar, amma kaga kowa ya haddace ta.
Gaskiya ne. Saboda yana yawan jin ana yi ta tun daga gida yake ji ƙila.
Yauwa, yana ji yana yin ta a gida. Zagi iri-iri, sai ka ga ba ta da makaranta, ba ta da littafi, amma kuma sai ka ga nan da nan wani ma kafin ya iya karatu ya iya zagi.
Kawai yaro tsinta ta yake.
Saboda me?
Subhanallah.
Ya taso ya ga ko dai uwar tana kunduma wa uban, ko uban yana kunduma wa uwar.
Subhanallah.
To kaga daga nan kalmomin bakinsu ma sai sun iya bakinsu na me ya kamata yara su ji.
Gaskiya ne. To malam, duk yanzu dai wannan bayanan kusan za mu ci muna ta yin su ne akan ka faɗi cewa ana gina wato iyali akan wasu abubuwa ginshiƙai guda tara.
Yauwa.
To mun yi bayanin kusan guda ɗaya kenan na aƙida, za mu shiga na biyun amma bayan mun dawo hutar rabin lokaci. To masu kalmar da sauraron mu, kada a yi nisa da akwatin gidan talabijin, muna tare da Sheikh Malam Muhammad Amin Ibrahim Daurawa, malami a jihar Kano kuma shugaban wato Hizba da aka sani, kuma muna tattauna akan wannan shiri na Ni da Iyali Na. A kasance tare da mu bayan mun dawo daga hutar rabin lokaci.